أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaita mu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, da kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar inda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala ya kamu yau Litinin, rana ta farko a mako da muke karanta na littafi mai albarka a Sahihul Bukhari. Muna nan a 12 ko? Muna yau 12 ga watan Rabi'u Thani, wato watan huɗu na wannan shekara ta Hijiriya 1444, wanda ta yi daidai da 7 ga watan 11 na shekara ta 2022 miladiya. Muna nan a suratu, a kitabu tafsir, in ‘yan uwa ba su manta ba, kuma a suratu Shu'ara, suratu Shu'ara. Babi na farko a suratu Shu'ara. Babin yana cewa babu wala tukhzini yawma yub'athun. Wala tukhzini yawma yub'athun. Ya Allah, kada ka taɓar da ni a ranan da za ka tada bayinka gobe kiyama. Addu'a ce da Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi, ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala. Aya ta 87 a suratu Ash-Shu'ara. Addu'o'i ne masu kyau ƙwarai da gaske da suka zo a cikin wannan sura mai albarka. Farkonsu ga ayoyin aya ta 87, aya 87. Aya ta 87 tana cewa, wato saboda addu'o'in idan na kawo na fassara nan na datse su ne, bari in ɗan yi reverse kaɗan saboda mu ji addu'o'in da kuma yadda suke da ƙarfi da yadda suke da daɗi. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala kuma ya ba mu, ya amsa mana, mu ma muna yin su akan muna tawassuli, muna roƙon Allah da su. Annabi Ibrahim ne ya yi challenging, bi ma'ana ya ƙalubalanci mutanensa wajen bauta wa gumaka. Ya ce musu, me yasa kuke bautawa? Shin abin da kuke bautawa ɗin nan, hal yasma'unakum iz tad'un? Shin suna jin ku lokacin da kuke kiransu kuwa? Annabi Ibrahim yake faɗa wa mutanensa, yake jawo hankalinsu. Ni kan waɗannan gumakan da kuke bautawa ɗin nan, hal yasma'unakum? Shin suna jin ku kuwa? Iz tad'un, lokacin da kuke kiransu, kuke magana da su? Aw yanfa'unakum, ko suna amfanar da ku da wani abu ne? Aw yadurruna, ko kuma sun taɓa cutar da ku saboda kun bijire musu, kun ƙi kula su? Ƙalu, suka ce, mu fa ba wannan, ba ko ɗaya, amma bal wajadna aba'ana kadhalika yaf'alun. Mu mun samu iyayenmu kawai haka suke yi, haka suke yi kawai, suna bin su, suna bauta musu, mu ma za mu bauta musu. Zancen suna amfanan mu ko suna cutar da mu ko suna jin mu ko ba sa jin mu, mu wannan duk bai taso ba, tun da iyayenmu sun yi haka, mu ma a kai muke kawai. Kawai. Ƙala, sai Annabi Ibrahim ya ce musu, afara'aytum ma kuntum ta'budun? Kuna ganin waɗannan ababen da kuke bautawa? Antum, ku ɗin nan, wa aba'ukumul aqdamun, da iyaye da kaka da kakanni, to fa innahum aduwwun li, Ni maƙiyana ne, ni ma maƙiyinsu ne, ban son su. Bari in ga muku matsayina a game da su. Waɗannan ababen da kuke bauta mai yanzu ku ɗin nan, da ku da iyayenku da kakanninku, maƙiyana ne, in ji Annabi Ibrahim. Ba zan taɓa bautata musu ba saboda ƙiyayyen da ni yake nake musu. Illa rabbal alamin, sai ubangijin talikai, mahaliccin sammai da kasai, mahaliccin dukkan halittu, shine kawai abin da zan bauta ma, amma wallahi ba waɗannan ba. Shi Allah nan da zan bauta ma shine allazi khalaqani, shine wanda ya halicce ni, fa huwa yahdini, kuma shine yake shiryar da ni, wallazi huwa yut'imuni, shine wannan da ke ciyar da ni, wa yasqini, kuma yake shayar da ni, wa idza maridtu, idan na yi rashin lafiya, fa huwa yashfini, shine ke warkar da ni, wallazi yumituni, shine wanda zai kashe ni, summa yuhyini, sannan ya rayar da ni gobe kiyama, wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yawmiddin, shi nake sa ran ya gafarta mun kurakuraina da zunubaina ranan tashin kiyama. Rabbi, ya Ubangiji na, habli hukman, Allah ka bani wani hukunci, shine annabci, wa alhiqni bis salihina, kuma ya Allah ka sadar da ni da mutanen kirki gobe kiyama. Waj'al li lisana sidqin fil akhirin, Allah ka sanya mun harce na faɗan gaskiya fil akhirina, ga waɗanda za su zo bayana su tarar da wannan. Waj'alni min warathati jannatin na'im, ka sanya ni cikin magadan aljanna ta ni'ima. Waghfir li abi, Allah ka gafarta wa mahaifina, domin innahu kana min ad-dallin, babu shakka ya mutu a cikin batattu masu shirka masu kafurci. Wala tukhzini, ya Allah kada ka taɓar da ni, yawma yub'athuna, ranan da za a tada mutane. Yawma la yanfa'u malun, ranan da dukiya ba ta amfani, wala banuna, haka nan ma ƴaƴa, illa man atallaha biqalbi salim, sai wanda ya je wa Allah da zuciya tsarkakakkiya tsaftatacciya akan tauhidi, akan tauhidi wanda babu shirka. To kun ga addu'an da yayi, ya ce Allah ka gafarta wa babana. Ya san baban shi ya mutu kafiri, baban shi Azara ya mutu mushriki. To amma yana cewa Allah ka gafarta wa babana, kuma ya Allah ranan kiyama kada ka taɓar da ni da za a tada mutane in ga babana za shi wuta. Ya Allah ba taɓe wanda ta wuce wannan, ba kaskantin da ya wuce wannan. In ga mahaifina zai je wuta, jama'a suna zuwa aljanna, ya Allah kakka mun haka. To wannan ita ce ayar. Kun ga addu'o'i masu kyau masu daɗi. Kun ga a wannan Annabi Ibrahim ya nuna musu Allah nan da dace zan bauta ga abin da yake mun. Ku kuma naku na tambaye ku wani amfani kuke samu, kuka ce babu. Wani cutarwa za ta muku ne in kun ƙi bauta ma gumakan? Wai ni gunkin zai zo ya shaƙe ka ya kashe ka ne saboda ka ƙi bauta masa da masa ɗa'a? A'a, ba zai iya ba. To in ka bauta mai ɗin me zai baka? Babu, bai taɓa ma bayarwan ma ba. To lokacin da kuke kiransu suna jin ku? A'a. Mu dai tunda iyaye da kakanni fa suka yi fa mu ma muna kai kawai. Gargajiyanci kenan, tsaban gargajiyanci, at-taqlidul a'ma. Shi yasa a cikin suratul Baqara Allah ce wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallah qalu bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana qul awalau kana aba'ukum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun. Idan aka ce musu su zo su bi Allah, su bi ayoyi, su bi shiriya na Alkur'ani da Allah ya saukar, su ce su za su bi abinda suka tarar da iyaye da kakanni a kai. Sai Allah ce, ah, iyaye da kakanni a kai ɗin ko da suna kan ɓata da halaka, a duk da hakan za ku bi su? Za ku bi su aka suka ce, eh, su dai za su bi a haka. To kaga wannan ba hujja ba ne. Babana, ‘yan uwana, haka na girma na tarar ana yi, wannan ba hujja ba ne. Hujja ita ce abin da ya tabbata a Ƙur'ani da kuma sunnan Manzo Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, a bisa aikin sahabai da magabata na ƙwarai. To wannan shine wala tukhzini yawma yub'athun. Bari mu ji hadisin da zai ƙara mana haske akan wannan ayar. Imamul Bukhari, Allah ubangi ya lulluɓe shi da rahama, ya kawo hadisai guda biyu da za su ƙara mana bayani akan wannan aya. Roƙon da Annabi Ibrahim ɗin nan yayi, shin roƙon ya karɓu? Na wala tukhzini yawma yub'athun, Allah kada ka taɓar da ni ranar da za a tada mutane, unga babana zai je wuta, mutane za su aljanna, Allah ka yafe masa. Shin wannan addu'ar ta karɓu ko bata karɓu ba? Za mu ji. Wa qala Ibrahimu ibnu Tahman, Ibrahimu ɗan Tahman ya ce, an ibn Abi Dhi'ib an Sa'id ibn Abi Sa'id al-Maqburi, daga Sa'idu ɗan Sa'idu, Abu Sa'id al-Maqburi, an abihi an Abi Hurairata, waɗannan duk tabi'ai ne. Daga Abu Hurairata, Allah Ubangiji yadda da shi, anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, Abu Huraira ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗin cewa, qala inna Ibrahima alaihi salatu wassalam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tabbas lallai Ibrahim, tsira da aminci Allah tabbata a gare shi, Annabi Ibrahim yara abahu yawmal qiyama, zai ga baban shi a ranan tashin kiyama, zai hango baban shi, zai gan shi. Amma a wani yanayi zai gan shi? Yanayi ne na farantawa? Yanayi ne na ban sha'awa? Yanayi ne na alfahari? Yanayi ne na burgewa? A'a, zai gan shi a yanayi na ƙasƙanci da wulaƙanci. Shine alaihi al-ghabaratu wal qataratu, zai ga duhu da ƙura sun turbuɗe fuskan baban shi kawai. Fuskan ta yi baƙa ƙirin, zaka ce wani yankin duhun dare ne akan fuskan, babu haske, babu annuri, babu irin alaman farin ciki kawai. Ƙura ta turnike fuskan kawai, sannan ta yi baƙa ta yankwane. A wannan yanayin ne Annabi Ibrahim zai ga mahaifin shi Azara. Wal ghabaratu hiya al qataratu, ƙura mai tsananin gaske, yanda zaka ga alaman wato matafiyin da ya kwana da kwanaki bai samu daman yayi wanka ba, yanda zaka ga fuskan shi mamala. Domin Allah ya ce wujuhun yawma idhin nadiratun, za a ga fuskoki a gobe kiyama za su tashi kashi biyu ne. Fuskokin mumunai yan aljanna to za su tashi yawma idhin, a wannan ranan, nadiratun, cikin haske da annuri, suna sheƙi suna ƙyalli, ila rabbiha nazira, kuma za su yi kallo zuwa ga ubangijinsu, za su kalli Allah a wannan ranan. Allah zai cire shamakin da yake tsakaninmu da shi, yanda ido baya ganin shi a nan, to Allah zai cire wannan shamakin, mumunai su riƙa ganin shi a gobe kiyama, yan aljanna. Amma wa wujuhun yawma idhin alaiha ghabara tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajara. Waɗansu kuma fuskoki zaka ga wato ƙura ta lulluɓe su, fuskokin sun yi baƙi ƙirin, sun turnike. Waɗannan fuskokin ba na kowa ba ne, ula'ika humul kafaratu alfajira. Wannan fuskokin kafirai fajirai kenan, wanda suka mutu akan shirka da kafurci. A suratu Ali Imran Allah ce yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Ranan alkiyama rana ce da tabyaddu wujuhun, waɗansu fuskoki za su yi fari, wa taswaddu wujuhun, waɗansu kuma su yi baƙi ƙirin. Fa amma alladhina biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun. Wanda fuskokinsu suka yi fari suke sheki za su dawwama a cikin rahamar Allah. Wa amma alladhina swaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum fadhuqul adhaba bima kuntum takfurun. Wato za a ce musu sakamakon kafurcewa da Allah kuka yi, da kuka yi wa Allah a duniya, Ku ɗanɗani azaba da raɗaɗi sakamakon kafirci. Bahaushe yana cewa labarin zuciya a tambayi mai fuska. Daga fuska za ka iya karanta damuwar mutum, in yana cikin farin ciki ko yana cikin damuwa, za ka gane daga fuska. To shine Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna cewa haka fuskoki nau'i biyu za su tashi: fuskoki masu tsananin damuwa saboda ba a je lahira a sa'a ba, da fuskoki masu menene, masu farin ciki da annuri da sheƙi sakamakon za a je aljanna. To Annabi Ibrahim zai ga baban shi a wannan yanayin ne na bakantawa. Ina fata an gane ko? To kun ga wannan ya tabbata kenan, Annabi Ibrahim zai ga mahaifin shi. Mun san gwagwagwa da ya ta yi da shi ya musulunta ya ƙi, har ya ce zai jefe shi ya kashe shi. Qala aragibun anta an alihati ya Ibrahim la in lam tantahi la arjumannaka wa hajurni maliyan. Qala salamun alayka sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. Hadisi na biyu, Imam al-Bukhari, Allah masa rahama, wannan na farko ya tabbatar da Annabi Ibrahim zai ga mahaifin shi a wannan yanayin. To bari mu ji wannan hadisi na biyu. حدثنا إسماعيل حدثنا أخي عن ابن أبي ذئب عن سعيد المقبري عن أبي هريرة رضي الله عنه. Shi ma wannan hadisin daga Abu Huraira ne, Allah Ubangiji ya yadda da shi. Yace anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, wannan magana ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce yalqa Ibrahimu abahu, Annabi Ibrahim zai gamu da babansa, zai haɗu da mahaifinsa a filin kiyama, ranar tashin kiyama. Fa yaqulu, sai ya ce ya rabbi, wato in ya gan shi a wancan mummunan yanayin kenan, sai Annabi Ibrahim ya kai ƙorafi ya ce ya rabbi, ya Ubangiji na, innaka wa'adtani, kai ɗin nan fa ka mun alƙawari, Allah tukhzini yawma yub'athun, kace ba za ka kaskanta ni ba, ba za ka tozartar da ni ba ranan da za a tashi gabanka ranan lahira. Ina fata an gane ko? To shi ya roƙi kar Allah ya kaskanta shi ne ya tozarta shi in general, bai ce da baban shi yake ba, domin ai ya nemi gafaran baban shi, Allah ce an ki. Ina fata an gane ko? Ya ce ba za a gafarta masa ba. Fa yaqulu, sai Annabi Ibrahim ya ce inni afwan la tukhzini. Fa yaqulu Allah, sai Allah ya ce masa, wato a cikin sharhin wannan hadisin, sai Annabi Ibrahim ya ce ya Allah, tabbas ka mun alkawari cewa ba za ka tozartar da ni ba, ba za ka wulaƙanta ni ranar da za a tashi gabanka ba. To wani irin tozarci ne ya Allah ya wuce irin yanda na ga babana a yanayin da yake ciki? Wani irin tozarci ne ya wuce wannan? In gan shi a cikin fuskan shi ƙura ta yi baƙaƙirin ta turnike, wani irin tozarci ne ya wuce wannan ya Allah? Ai da yana daga cikin rashin tozarta ni ɗin ka yafe mai, ka yafe mai. Kun ga abin da shi ya roƙa kenan, yake nufi a ce kar ka tozarta ni. Nan kuma da ya ga baban shi ya ce to ai a haɗa rashin tozarcin kar ya buga baban shi a wannan yanayin. Fa yaqulu Allah, sai Allah ya ce masa ya Ibrahim, inni haramtu aljannata alal kafirin, ni na haramta aljanna ne ga kafirai kawai. Ba ta yanda za a yi kafiri ya silalo ya gangaro ya shiga aljanna, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Ba yanda za a yi kafiri ya shiga aljanna, ba ta kafirai ba ne. Saboda haka ba wannan ba ne shi ne rashin tozartar da kai. Wannan ba shi ba ne an tozartar da kai don babanka ya rayu a shirka, ya rayu a kafirci, ya zo lahira ya gamu da sakamakonsa, kuma an ba shi abin da ya dace da shi. Wannan baya nuna cewa ba a girmama ka ba ko an wulaƙanta ka ko an tozartar da kai. Ba tozartar da kai ba. Abin da yake impossible ne kake tambaya ya zamanto possible. Abin da ba zai yiwu ba ne kake gani zai yiwu. Ta ya za a iya rayu a kafurci a abin nan, ni kuma na haramta wa aljanna irin waɗannan mutanen? Ba zai yiwu ba. Ina fata an gane ko?
Wannan shine abin da yake ƙunshi a wannan hadisi ɗin. To, Allah rufa mana asiri. Ba ta yanda za a yi kafir ya shiga aljanna. Haka nan ba yanda za a yi muminin da bai yi shirka da Allah ba ya shiga wuta, ko bai je da waɗansu zunubai ba ya je wuta. Allah ce haƙƙina ne, haƙƙina ne a wuyanku ku bauta mun, kar ku haɗa ni da kowa. Ko kuma haƙƙinku ne a kaina, in ji Allah, kada in azabtar da wanda bai haɗa ni da wani ba. Wannan shine. Ba ranan alfarma ba ne. Kun gani? Shine ma'anar yawma la yanfa'u malun wala banun, ranan da 'ya'ya ba sa amfana, ba sa amfana. Kana tsaban kafiri, ka mutu a kafirci, don kana da ɗa mumini, a ce yau ɗanka ya amfane ka a lahira, ka rayu a kafiri, a mushriki, amma albarkacin ɗanka an shigar da kai aljanna kana kafiri ko mushriki, la. Sai dai kana musulmin amma mai azunubai, mai aikata zunubai, ɗanka ya nema maka ceto, wannan ka is possible, tunda babu shirka a tare da kai. Allah ubangi ya rufa mana asiri. Tunda kaga babban manzon Allah da ya reni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abu Talib, ya reni manzon Allah, ya masa komai, ya mutu kuma a kafirci, za shi wuta kam? To wane ne ba za shi ba inda ya mutu a shirkan nan? Kuma manzon Allah ce zai nema mai gafara, Allah ya ce kar ka nema masa gafara, ba zan gafarta masa ba. Ko da ka nema masa sau 70, ba zan gafarta masa ba. Mu je babi na biyu. Babi yana cewa anzir ashiratakal aqrabin wakhfid janahaka lil mu'minin ko liman ittaba'aka minal mu'minin. Ajin aya ta 214. Ga ayar kaman haka, ba a cikin suratu shu'ara ta zo ba, ba a cikin suratu, okay, 200 ne, ni 100 na ga ta nan. Fala tad'u ma Allahi ilahan akhar fatakuna minal mu'azzabin wa anzir ashirataka al-aqrabin waqfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. Lokacin da aka sauka aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayin annabi, ya zo ya isar da saƙon Allah, ya kira mutane zuwa ga Allah da kaɗaita Allah da watsi da bauta ma gumaka, sai Allah ya nuna manzo Allah ka fara da mutanen gidanka, ka fara da relatives, ‘yan uwanka, ka fara wa'azinka daga gida. Domin idan gida sun karɓe ka, sun yi na'am da kai, to ko ka je wa'azin a waje aka biyo ka a guje dai akwai inda za ka gudu ka shiga a karɓe ka hannu biyu. Amma idan gida suka yi rejecting ɗinka, to ko ka yi wa'azin a waje aka tasan maka, ba inda za ka shiga. Abu na biyu, idan gida da ‘yan uwanka suka ƙi karɓan saƙonka, to mutane za su riƙa kafa hujja da wannan, su ce ai gashi nan ma gidansu ma sun ƙi shi, gidansu ma ‘yan uwan shi ma sun ƙi karɓan saƙon, balle mu. To kaga shi yasa Abu Lahab ya yi amfani da wannan daman da ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka riƙa ce mahaukaci ne, mawaƙi ne, aka ce to gashi ma ga ma gidansu ma abin da aka faɗa. To kaga sai kaga an samu ƙwaƙwaran hujja. To shine Allah maɗaukakin sarki ya nuna ka fara da ƴan uwanka da gida. Wannan yana nuna duk wani alherin da ka samo, ai ya kamata ka fara shi daga gida, ka fara yaɗa shi daga gida. Amma me amfanin ka zamanto fitila tana haskaka wa na nesa, na gida kuma suna cikin duhu? Inuwar giginya kenan. To manzo Allah sallallahu da wannan ayan ta sauka, wa anzir ashiratakal aqrabin, kai wa ƴan uwanka Da danginka na jininka, ka fara musu wa'azi. Waqfid janahaka lillazina, waqfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. Kuma ka riƙa sunkuyar da kanka, kana tawalu'u ga waɗanda suka bi ka cikin mumunai. Ka daina nuna girman kai da ɗaga kai a kansu. Su ne naka ɗin. Wanda suka bi ka nan, ka riƙa musu kyakkyawar mu'amala. Aka ga wanda suka bi annabin galiban talakawa ne, marasa galihu. To ka daina hangan manya-manya cewa ai su ne, inda sun musulunta ai da komai ya yi kyau. Eh, an san da wannan, amma waɗannan talaka marasa galihun da suke tare da kai su ne nakan, su ne nakan. Su suka karɓe ka, su suka amince maka, su suka yadda da kai. To lalle ka sunkuyar da kanka, ka sunkuya musu, ka musu ladabi, ka daina tsanantawa a gare su. Yanda Allah ya shirya Annabi sallallahu alaihi wasallama kenan. Na fata an gane ko? Yanzu galiba abinda haka ne ɗin mutum yake, abinda ke hannunka baka valuing ɗin shi, kafi kallon na waje, kafi kallon na waje. Dan Allah ya baka mota, kana ɗan fita gari, alhamdulillahi, iyalai duka ana ɗan tafiya dai, iskan nan dai ba ta ɗan a ruwan sama dai, sai mutum ya riƙa hango motan wani, baya valuing nashi wanda Allah ya bashi, sai riƙa hango na wani. Haka nan in Allah ya ba mutum gida, alhamdulillah, inda dai ba mai fidda kai daga haya ya wulaƙanta ka, a ɓare kwano ko a cire window ko a cire ƙofa, a zubar da kayanka a waje, za ka yi baccinka dai comfortably, sai mutum ya riƙa kallon irin na wani. To yawanci ko mace mutum yake da ita wanda Allah ya aura masa, sai ya riƙa kallanta kaman wata irin jeke kawai na yi kima kawai kaddara ne, ya riƙa kallon wani kyalkyal a waje, ya riƙa kallon wani kyalli a waje da makamantansu, shafe-shafe na iska, sai ya wulaƙanta wannan da ta haifan masa yara. To sai wancan ɗin ta shigo, wannan ɗin ta bari, zai gane kuransa, ashe garwashi ya ɗauko. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam galiban masu bin su talaka ne marasa galihu, wanda cin su da shan su ma da sutura da menene, yawanci sai manzo Allah ya nemo me za a ba su. Wani ya ce wa sahabai, don Allah in akwai wanda ya abinci ya ɗau waɗanda zai iya cikin waɗannan ya kai su gida a ɗanyi lunch. Babu. To kaga sai mutum ya riƙa tunanin liability kawai ma suka bi shi, ya riƙa kallon na manya-manyan nan, ina ma da su ne, ina ma da su ne. In an tashi neman taimako ma nan da nan za a haɗa kawai a gina masallaci, nan da nan za a haɗa, amma waɗannan matsala ne. To addu'ansu da dalilin da yasa Allah ya baka su akwai hikima. So kada ka yadda ka ɗaga idonka daga kansu kana hangan na sama, waɗannan ɗin nan su ne dai naka. Wala ta'du ainaka anhum, kada idonka ya riƙa tsallake su yana hangan turidu zaharatal hayatid dunya, kana kallon masu abun duniya, wannan fanko ne kawai. To abinda ake gawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, karkare na abinda ke hannu, ran da ya kubuce zaka gane kuranka. To bari mu ji aya. Imam al-Bukhari, Allah uban ya lulluɓe shi da rahama, shi ma ya ka aya biyu a hadisai biyu da za su ƙara mana sharhin wannan aya mai albarka. Aya ta 214 zuwa 215, suratu al-Shu'ara. Hadisi na farko, Imam al-Bukhari Allah masa rahama ya ce, haddathana Umar ibn Hafs ibn Ghiyath, haddathana abi, haddathana al-A'mash, haddathani Amr ibn Murrah an Sa'id ibn Jubair an Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Abdullahi dan Abbas, Allah uban yadda da su, da shi Abdullahi da mahaifinsa Abbas ɗin. Ƙala ya ce, lamma nazalat, yayin da wannan ayan ta sauka, wa anzir ashiratakal aqrabin, Aka saukar wa manzo Allah sallallahu wannan ayan cewa yayi gargaɗi, yayi wa'azi ga ƴan uwan shi na jini makusanta. Sa'idan nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam ala Safa, sai manzo Allah sallallahu ya hau dutsen Safa. Safa da Marwan nan da muke gani, dutsen yana da tudu ƙwarai da gaske, yana da tudu, kuma lokacin ba a yi fencing ɗin shi yanda yake yanzu, da a fili yake. In ka zo za ka same su expose a fili ne, ga Safa da Marwa ana yin shi a buɗe, ka je Ka'aba shi ma a buɗe, duk ga su nan. To manzo Allah ya hau wannan dutsen da yake yana da tsawo, kuma matattara ne na Qurayshawa inda suke taruwa. Kuma Makkan yawanci duka a lokacin bata wuce gefe-gefen wannan Safa da Marwa ba, duk yawanta, duk yawan Makkan. Manzo Allah ya hau wannan dutsen ta yanda za a hango shi kuma yayi kira, kiran shi yayi me? Yayi nisa. Faja'ala yunadi, manzo Allah yayi ta kira yana ce ya bani Fihir, ya ku ƴaƴan Fihir, kama a ce ƴaƴan baffansa, baffanninsa yayi ta kira, ƴaƴan baffanninsa wanda suka haɗa dangantaka ta jini. Ya bani Adiyin, ya ku banu Adi, libutuni Quraishin, wato ƙabilun Quraishawa yake kira daban-daban daban-daban. Duk waɗansu da suka ji Annabi Muhammadu, Muhammadu ne yake kiransu, sai ka ga maza maza ma yaran sun antayo sun zo wajen. Hatta ijtama'u, sai da suka taru gaba ɗayansu. Faja'ala ar-rajulu idza lam yastati an yakhruja arsala rasulan liyanzura ma huwa. Har ta kai ga in mutum bai da halin fita ɗin, sai ya tura wani ya ce ka je a madadina ka ga menene ke faruwa ne Muhammadu yake kira irin wannan kiran haka. Kowa ya je, wanda bai je ba sai ya aika wanda zai maye gurbinsa, wakilinsa. Faja'a Abu Lahabin, sai Abu Lahab ya zo, wa Quraishun da Quraishu. Quraishu ɗin nan fa sunan mutum ne namiji, ƴaƴan da ya haifa ne da jiko ake kiransu Quraishawa, ƴaƴan Quraishu. Shi ma Quraishun ya je da ƴaƴansa. Sai da suka taru, suka taru gaba ɗaya, har da Abu Lahabin da yake baffa ne na manzo Allah sallam. Faƙala, sai ya ce, annabi ya ce, ara'aitakum law akhbartukum anna khailan bilwadi turidu an tughira alaikum akuntum musaddiqiyya? Shin ba kwa gani da yanzu zan ba ku labari cewa akwai rundunan makiya a nan sun zagaye Makka, rundunan makiya suna so su afka wa Makka su yi fata-fata da ita, za ku gaskata ni? Duk da cewa ba kwa ganin rundunan, amma da zan ga muku akwai runduna yanzu haka su yi kwanto a wajen Makka za su kai mana farmaki, za ku gaskata ni? Ƙalu na'am. Gabaɗin suka ce tabbas za mu gaskata ka. Ma jarrabna alaika illa sidqan. Suka ce ba mu taɓa saninka da magana biyu ba face gaskiya, ba mu taɓa saninka da ƙarya ba, tun da muke gaskiyanka muka sani. Saboda haka kai tsaye ba abin da za ka gaya mana da ba za mu gaskata ka ba. Kun ga ya ɗaure su ko? Ƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, to fa inni nadhirun lakum baina yaday azabin shadidin. To ni ɗin nan mai gargaɗi ne a gare ku, Allah ya aiko ni in muku gargaɗi game da wata azaba da take zagaye da ku, tana dab da ta faɗa muku. Me bambancin azaban da rundunan? Na'am? Yawwa. In kun gaskata ni a can cewa in nace akwai sojoji da za su afka su gama da ku, ku ce za ku gaskata ni ba za ku Musa ba, to ni manzon Allah ne a gare ku mai muku gargaɗi da wa'azi game da wata azabar Allah da take zagaye da ku. Da me ya dace su ce? Ce gaskiya ne, ba dama ba mu taɓa saninka da ƙarya ba, nan sai aka ja layi.
Da ya ce shi manzo ne na Allah. Irin in bai ma taɓa yi ba dai, wannan karon zai ya taɓa kenan. A kafurai, ina fata an gane ko? Daga jin wannan maganar kawai ta manzon Allah, qala Abu Lahabin, sai Abu Lahab baffansa nan take ce, tabballaka, Allah ya halaka ka, sa'iral yau, ya halaka ka a wannan ranar gaba ɗayanta, the whole day, the whole day, may Allah destroy you the whole day. Ku duba, sa'iral yau. Alihada jama'atana, dama akan wannan maganan banzan ka tara mu? Kowa da kowa ka kira shi don ya saurari wannan magana, wai kai manzo ne na Allah? Allah halaka ka, ji Abu Lahabin, shine tabba. Fa nazala, nan take Allah ya rama ma annabinsa. Sai Allah ya saukar da aya ya ce, tabbat yada abi lahabin wa tabba. Hannaye biyu na Abi Lahabin sun hallaka, wa tabba, shi ma ya halaka gaba ɗayansa. Me yasa aka fara da hannaye? Saboda hannu ne mai yawan jangolo fitina. Duk da cewa harce ne magana yayi, amma an fi danganta fitina da jangolo tashin hankali da me? Da hannu. Da hannu. To shi yasa aka ce bari a fara saukarwa da hannayen azaba, sannan kafin mai hannayen shi ma ya bi, ya bi. Allah ce ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba. Duk dukiyan da ya tara ba za ta magance masa komai ba, ba za ta ƙwace shi daga halakan ba, tunda Allah ya ce, ni na ce ka halaka, ka gama kawai, to duk abin da ka tara ba zai hana ka halakan ba kuwa. Ma agna anu malu wa ma kasaba, sayasla naran zata lahbin, zai shiga wuta mai tsananin horuwa. Wa mar'atuhu hammalatal hatab, da matansa Ummu Jamil, wanda ita ce mai yawan wato ɓatanci wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fi jidiha hablun min masadin, a wuyanta akwai wata igiya ta wuta, a wuyanta akwai igiya ta wuta da za a riƙa janta kaman chain, ana janta da shi, inji Allah. To, kun ga wannan ayan da ta sauka, Abu Lahabin ya san a cikin zuciyarsa Annabi in ya faɗi abu baya ƙarya, kuma sai ya faru. Amma da me zai hana ya raurawa, ya tsorata, ya kaɗu sosai, ya je ya nemi yafiya wajen manzon Allah, ya nema mai gafaran Allah, Allah yafe masa? Saboda Allah ya ce ya yanke masa kawai, ba abin da zai iya hana shi shiga wutan. Shi yasa bai ma ba shi ikon ma ya tuban ba. Ga ayar nan har gobe kiyama ana karanta ta. Ka karanta ta kuma ka samu lada. Shi kuma narko kake mai fata da shi, kana karanta azabar da Allah ya tanada masa, demo ka karanta, demo ana Allah yana baka lada. Ina fata an gane ko? Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Hadisi na biyu shi ma Imam al-Bukhari, Allah masa rahama, ya ce haddathana Abul Yaman akhbarana Shu'aib an az-Zuhri qala akhbarani Sa'id ibn al-Musayyib wa Abu Salamah ibn Abd al-Rahman anna Aba Hurairata radiyallahu anhu qala, lalle Abu Hurairata, Allah uban yadda da shi, ya ce qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya zabura, hina anzalallahu wa anzir ashiratakal aqrabin, kayi wa danginka mafiya kusa wa'azi, ka fara da su. Yace da wannan ayan ta sauka nan manzo Allah ya zabura ya tashi. Qala ya ma'ashara quraishin, ya ku taron quraishawa gaba ɗaya, au kalimatan nahwaha, ko kalma makamanciyar wannan. Yace ishtaru anfusakum, kowa ya fanshi kansa, kowa ya sayi kansa daga azabar wuta, kowa ya zo ya fanshi kansa daga azabar wuta. Yace la ughni ankum minallahi shay'an, wallahi dangantaka ta da ku ba za ta magance muku komai a gaban Allah gobe kiyama ba. Hanya mafi Guda ɗaya da za ta kuɓutar da ku daga azabar Allah shine ku karɓi wannan abin da na zo da shi, ku karɓi wannan saƙon musulunci. Amma wanda ya ƙi karɓa, wai yana taƙaman muna alaƙa ta jini da shi, zai je wa Allah lahira, ya je wa Allah a haka, ba a musulunci ba, zai je masa a shi ai jininsu ɗaya da Muhammadu. Ya ce wallahi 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 wannan ba zai amfane ku ba, ba zai amfane ku ba. A ce kai ya me kai na addini, me kai na musulunci? Ce a'a, ai wallahi ni baffan manzon Allah ne, ai ni blood relative din manzon, ni uncle din shi ne. Annabi ya ce ka je wa Allah da wai uncle, ka yi sallah ka ƙi, kalman shahada ka ƙi ka karɓa, ka ƙi musulunci, ka yi rejecting Ƙur'anin nan ka ƙi, wai ka je wa Allah a matsayin kai uncle ɗina ne ya amfane ka? Ba duniya ba ne. Ke fa ya aka yi kika zo ki? Ni ai ƙanwar Muhammadu ne, ni antin Muhammadu ne, ni ƴar Muhammadu ne. Annabi ya ce wallahi ba zai amfane ku ba, ba zai amfane ku ba. Kai kuma fa? A ni baban Muhammadu ne. Kai fa? Ni kawunsa ne. Kai fa? Ni yayan shi ne, ni cousin brother, haka tare muka girmama. Ya Allah, da shi ka zo lahira, eh ba da sallah ba? Annabi ya ce wallahi wallahi dangantaka ba za ta amfane ku ba. Kowa ya zo ya yi wa kanshi ƙoƙari. Ƙoƙarin shi ne karɓi musuluncin nan, karɓi musuluncin nan. Ya bani Abdi Manaf, ya ƴaƴan Abdu Manaf, la ugni ankum min Allahi shay'an. Wallahi ba zan magance muku komai a gaban Allah gobe kiyama ba in ba musuluncin nan kuka karɓa ba. Yanzu ne maganin, ku karɓi abin da na zo da shi kawai. Ya Abbas ibn Abdul Muttalib, ya Abbas dan Abdul Muttalib, babban shi kenan, la ugni anka min Allahi shay'an. Wallahi ba zan iya magance maka komai a gaban Allah gobe kiyama ba. Wasu ya Safiya, ya ke Safiyatu ammata Rasulillah, wato goggon manzon Allah ko kanwar baban manzon Allah ne wannan Safiya. Safiya ya ce ya ke antina, kanwar mahaifina, ba zan fa magance miki wani abu a gobe kiyama a gaban Allah ba in ba musuluncin nan kika karɓa ba. Wallahi nike gaya miki, zo ki karɓi musulunci ki kuɓuta. Wa ya Fatimata binta Muhammadin, yana na Fadima ‘yar Muhammadu, ‘yata, salini ma shi'iti, zo ki roƙe ni abin da kike so tun yanzu in baki, tun yanzu in baki, tun ina raye, min mali, daga dukiyata. Amma ina tabbatar miki la ugni anki minallahi shay'an, gobe kiyama wallahi ba zan amfanar da ke da komai a gaban Allah ba. Wallahi wanda ya kuɓuta shine wanda ya karɓi addinin nan, ya rungume Qur'anin nan, ya bi sunnata, yayi aiki sau da kafa, shine zai kuɓuta a gobe kiyama. Ina fata an gane ko? To wannan yanda manzo Allah ya kira su one by one, one by one, ya bi umurnin Allah na wannan ayan, kuma ya sauke wanda ya karɓa ya karɓa, kuma ya ga fa'idan karɓan, wanda ya ƙi ya ƙi, kuma ya ga illa da cutarwa ta karɓan. Domin a wani hadisi ma manzo Allah ya ce kada ku yadda fa na nesa su karɓi musuluncin nan, ku na kusa ku ƙi shi fa, ku zamanto kaskantattu, zamanto kaskantattu. To akwai kaskancin da ya wuce a je kiyama Bilal bakin fata ɗan Ethiopia ya je aljanna, shi kuma Abu Lahab ba Quraishe baffa manzo Allah ya an wuce da shi jahannama? Akwai kaskancin da ya wuce wannan? To manzo Allah ya ce tsoron da nake muku kenan. Ina fata an gane ko? Yawa. Don girman zatin Allah, inda akwai wanda dangantaka da shi za ta kai ka aljanna, da waye ne? Annabi. Amma yanzu ku duba irin abun da ke yaɗuwa a social media, mutum ya fito, waɗansu shehunai ma malam, an raba al'umma da Allah, An raba su da addini, an ɗamfara su da shehunai, wai in ka gan shi kawai ko ka ga wanda ya gan shi kawai ka shiga aljanna. Ka shiga aljanna kawai. Ka shiga aljanna. Ɗazu nake kallon wani kilif da ya bani mamaki, mutanenmu ne suke ɗawafi a Ka'aba. Ina jin mutumin nan yana cikin harami, ko ɗan Najeriya ko kuma ɗan Senegal ne, Allahu alam. Naji yana gama Balarabe da Turanci, yana ce wallahi tallahi wannan Ka'aban wai idon Inyas ne. Wai shine Inyas ma gaba ɗaya ainuhu shine Inyas. Ya ce ya rantse da girman zatin Allah, yana gama wai Balarabe suna ɗawafi, yana tsaye yana ga masa. Ya ce gaba ɗaya wanda bai bi shi ba ba zai taɓa shiga aljanna ba Inyas. Yana rantse Balarabe a wannan wajen, shi ko ya tsaya ya yi haka. Wallahi azim, wai billahi allazi la ilaha illa ɗakin Ka'aba nan shine Inyas. Na? To shi da Turanci shi yana ji ne, shi wani Balarabe abin da yake faɗa. Ɗayan ne yake ɗan fassara masa, ya ce from Senegal, from Senegal. Ɗayan yana faɗa ma ɗayan. Kilif ɗin yana nan ya bani ma ɗazu ɗazu ɗin nan wallahi awa 2 da suka wuce na kalle shi. To yanda manzo Allah ya faɗa wa mafi kusanci a gare shi, ‘yan uwan shi dangi na jini, cewa ka karɓi musuluncin nan ka fahimce shi ka kama gabanka. To wallahi tallahi shine mafita da tsira ga kowa. Je kai ta sallah, je kai ta nafilfilu, ka kaucewa shirka, ka bi sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka gyara halayenka, ka nisanci saɓo, ka riƙa bin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine tsira. Amma ka yadda irin guguwan nan na yanzu na alamun tashin kiyama da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in alkiyama ta kusa kowa zaka ga yana fitar da aƙidansa gaba da gaba, yana tallata ta domin ya samu mabiya. In ka yadda wannan guguwan ta jaka, ba ka yi ɗamara da rigakafi da littafin Allah da sunnan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, wallahi mutum ya gama yawo. Wallahi ya gama yawo. Ya gama yawo. Saboda wannan mutanen da ake ɗamfara mutane a gare su, Allah ya ce zai tsayi da su, ya tsayi da shi wannan mutumin a gobe kiyama. Yanda za a tsayi da Kiristoci, a tsayi da Annabi Isa, a ce ya Isa, a anta qulta lin-nasi ittakhizuni wa ummiya ilahaini min dunillah? Ya Isa, kai kace ma mutanen nan su riƙe ka kai da mahaifiyarka alloli abin bauta su ƙyale ni? Zai ce subhanaka ya Allah, ka fi ƙarfin haka. Ya Allah ka wuce nan. Allah ka tsarkaka. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq. Bai dace kamar ni ya Allah ka aike ni da sako in je in faɗi abin da ba haka ba ne. In kuntu qultuhu faqad alimtahu. In ma na faɗa ya Allah, ai kafi kowa sani. Domin kai ta'lamu ma fi nafsi, ka san abin da ke can cikin zuciyata, wala a'lamu ma fi nafsika, ban san abin da ke zuciyarka ba ya Allah. Innaka anta allamul ghuyub. Ya Allah kai ne masanin abin da ke ɓoye. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi. Wallahi ni ban faɗa musu komai ba face abin da ka umurce ni, an ibudullaha rabbi wa rabbakum. Ku bauta wa Allah Ubangiji na Ubangijinku. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim. Lokacin da nake raye a doron ƙasa ina ba da shaida da tabbacin abin da na faɗa kenan. Sai dai falamma tawaffaitani, bayan ka ɗauki raina, kai ka san yanzu abin da suka ƙirƙiro bayana. Ya Allah ga sunan duka. In tu'azzibhum, in kace azaba zaka musu to dama bayinka ne baka zalunce su ba. Wa in taghfir lahum, in kaga dama ka gafarta musu dama kai mai gafara ne mai rahama ne. Yace je ka kawai Isa, je ka kawai. Hadha yawmu yanfa'u sadiqina, wannan ita ce ranan da gaskiya take amfanan masu ita. To kai ma haka duk wani shehi da aka ɗamfara ka da shi, aka raba ka da annabi, aka raba ka da Allah, aka ɗamfara ka da kai, sai an zo filin kiyama a kawo su a kawo ka. Duk shehi ya ce kai, Shehu Ibrahim ko Shehu Tijjani ya ce ka taɓa gani na? Dole ka ce a'a. Mun taɓa haɗuwa? A'a. Mun taɓa zama tare? A'a.
Yaushe aka haife ka? Eh, 1997, ko kuma ka ce 1950. To ni tun 18 something na mutu ma. Ya Allah, ka ji ko? Bai san ni ba, ba mu haɗu ba, ban gan shi ba, bai gan ni ba, ban gan shi ba. Saboda haka ya Allah, kai shaida ne, ka ji abin da ya faɗa. Dole dole ko kai ne baka taɓa ganin shi ba. Na fata an gane kawai. Wannan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akalla dai littafi ya tabbatar da shi ga inda yake, gashi gashi. Amma kai kawai a kai ka abun nan, ko kabarin da ake zuwa, kai dai ba an nuna maka wani gu da aka yi fencing ba, shi din ne ba shi din ba ne, ka sani? To ya riƙa bin gaibi. Na tarihi aina? Ai wa man asdaqu minallahi hadisan wa man asdaqu minallahi qila. Allah ya ce babu wanda yafi Allah gaskiyan zance da gaskiyan magana. Abun da ya tabbata a nan shi ya tabbata kawai. To wallahi ma malam za a yi nadama. Dama irin wannan zamanin ne manzo Allah ya ce man ya ish minkum, wanda Allah ya tsawaita rayuwansa, to fasayara ikhtilafan kathiran, zai ga abubuwa da yawa suna bullowa. Kowa yana bullowa da aqidan shi ƙarfi da yaji. To lokacin annabi ya ce to fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin addu alaiha binna. The only way shine ku yi riko da sunnata da sunnan Abubakar da Umar da Usmanu da Aliyu, sai Qur'ani shine kafita. To Allah ubangi ya kare mu, ya kare mana aqidan mu, ya kare mana imanin mu, ya kare mana kuma Allah ya raba mu da sharrin waɗannan mutanen masu sace aqida su bar mutum gobe kiyama yana tambele zuwa wutan jahannama. Allah tsare mu gaba ɗaya. Abin da ya sauƙaƙa kenan. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma amin.